Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mazan Jiya da na Yau. Shirin Mazan Jiya da na Yau shiri ne da ke kawo muku tarihin gwarzaye a nahiyar mu ta Afirka da ma duniya baki ɗaya, waɗanda suka taka rawar gani ko ma suke kan takawa. A yau ina ɗauke da tarihin Usman bin Fodio. An haifi Usman Dan Fodio a ranar 15 ga watan Disamba a shekarar 1754 a Marata kusa da Galmi a ƙasar Nijar. Mahaifinsa Muhammad ɗan asalin ƙabilar Futatoro ne kuma babban malami ne. Usman Dan Fodiyo Bafulatani ne kuma ya zauna a Gobir tun ƙarshen ƙarni na 15. Ya zauna a garuruwan Hausa da dama. Ya yi karatunsa na Islamiyya a wajen malaminsa ɗan Hasbinawa mai suna Jibril Ibn Umar. A lokacin da ya zauna a Gobir, sai ya ga cewa al'umman ba sa yin addinin Musulunci kamar yadda Kur'ani ya karantar. Daga nan ne ya fara yawon da'awa zuwa garuruwan makwabta kamar Zamfara, Katsina da kuma Kebbi. A shekarar 1774, bayan ya koma Degel, a nan ne ya ci gaba da karantar da addinin Musulunci da manufofin shi. A shekarar 1795 ne Dan Fodiyo da mabiyansa suka fara tunanin yin jihadi domin musuluntar da mutane. Hakan ya sa Na Fata, sarkin Gobir, ya shirya shi ma domin kada Fodiyo ya yi nasara a kansa, kasancewar shi ma ba musulmi ba ne. Sai dai bayan rasuwar sarkin, sai ɗansa Yunfa ya maye gurbinsa a shekarar 1802, wanda shi kuma ya daɗa tsanantawa Ɗan Fodiyo tare da mabiyansa har ya kai ga kashe su, wanda ya kai su yin hijira zuwa garin Gudu. A ranar 21 ga watan Fabrairu a shekarar 1804, bayan an yi yunƙurin yin sulhu tsakaninsu amma hakan bai yiwu ba, Yunfa ya sanar da yaƙi da Usman bin Fodiyo. A lokacin kuma ya haɗa kai da shugabannin sauran garuruwan ƙasar Hausa domin ganin cewa Ɗan Fodiyo bai yi nasara a kansu ba. Wannan rikicin shi ake kira da yaƙin Fulani. An yi shek amfani da Usman Dan Fodiyo, an yi masa laƙabi da Sarkin Musulmi. Hakan ya kai shi ga samun matsayi na siyasa da na addini, kuma yana da yawan mayaka da dawakai, wanda ya ba shi damar gudanar da jihadi a gurare daban-daban, kuma ya mamaye ƙasar Hausa. A lokacin ne ya samu goyon bayan sarkin Agadas Muhammad Bari da kuma mayaƙan Kelgres wanda Sarki Agali ya jagoranta, da kuma goyon bayan masarautun Hausa waɗanda suke wahalan biyan haraji. A ranar 21 ga watan Yuni, Dan Fodiyo ya ci rundunar Yunfa a tafkin Kwato, amma